Da amfani wallahi al'azimu inda a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu zuba ido mu ƙyale. Wallahi gwanda mu kare ga baki ɗayan mu. Wallahi tallahi gwanda mu kare duka akan a taɓa annabi mu shiru. Ya kamata ku sani akwai abun da no going areas ne, wuri ne da ba a taɓa shi a shiru. A shirye muke gaba ɗaya jinin mu ya kare akan manzon Allah da sabon annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba wasa ba ne.
Me amfanin mu? Ba wata hukuma da za ta kawo gyara akan wannan abun. Duk wanda ya zagi manzan Allah, ka danne shi, ka yanka shi, ka buji buji da shi, duk inda za a je ma a je. Duk wanda ya taba sahabi, kafin a je wani kotu ka yanka shi kawai. Ana zuwa me ya faru, ka ce sahabi ya zaga, sahabin kuma ya fi ka, ya fi babanka, ya fi mamanka, ya fi kakanka, ya fi afende, ya fi agwalgwal, ya fi kowa ɗin nan.
Kuma ba shi ɗaya, duk wanda ya taɓa manzo Allah ku kashe shi. Bai da hukunci, ko Bello ya bai taɓa manzo Allah bai da hukunci illa kisa. Musulmi in ya zagi manzon Allah, ko ya ce ya tuba, wannan tuba ta tsakani ne da Allah, amma dai sai mun kashe shi.
Wata Kirista ta magana ta ce, ya ku Kiristocin Najeriya, ku shirya fa in kun ɗauki addinin ku da wasa, musulmi su ɗauki nasu da wasa ba. Tun da muke zama da musulmi, kun taɓa jin wani ya zagi Annabi Isa? Kun taɓa ji ko so ɗaya? To ya za ku dinga zagan musu annabi kuma kuna son ku zauna a ƙasarsu? In kuna son ku zagi annabi, ku koma can ƙasashen ku inda babu su. In ma mitin za ku yi ta a shari'a ba wanda ya ji. Amma ka zo arewa ko inda musulmi suke, kana kasuwanci a gurinmu, kana in an kashe mutum so ɗaya tak da sunan ya zagi annabi, wallahi mun dai ana kashe kowa akan hanya. Da an kama sai mu ce ku kai kotu, kotu za ta yanke. Amma mutane sun ji an ɗurawa annabi a shari'a, kuma sun je kotu an saki mutumin. Ta ƙaƙa za ka gamsar da su? Ko da za a samu kuskure fa, wallahi binciken da muka yi, kaso 100 wanda ake cewa sun zagi annabi, 99 sun zagi annabin. Ɗaya in an samu kuskure ba wuce ɗaya. Duk lalacewar musulmi, da ka taɓa annabi zai gyaru. In kana ga ya lalace, ya lalace, ya lalace, da an taɓa annabi gyaruwa yake yi. Kuma wannan arziki ne. In Allah maka arzikin san annabi, ya gama maka arziki. Shi yasa duk 'ya'yan nan namu ku ci gaba da jan su a jiki. Ko yaro yana shan ƙwaya, yana shan giya, yana iskanci a unguwa, yana daba, yana sare-sare, ku masu wa'azi ku dinga shirya musu bita da azumi, kuna gayyata duk masu san annabi ne. Ku dinga jan su.
Sallallahu alaihi wasallam. A Faransa ma aka ɓace shi a Faransa, amma wadda ya ɓace shi a Faransa dare da rana yana yawo da security, balle a Sokoto ko Kano. A Faransa ma wadda ya zagi annabi a Faransa bai isa yayi yawo ba da security, balle a Bauchi ko a Kano ko a Sokoto. Ku kun shirya gaskiya? Ku kun shirya gaskiya?
Taba manzon Allah mutum ya yi shiru, me amfanin ka? Wai za a yi tashin hankali, a tashi duniyar mana, ba tashin hankali kenan ba.
Any person that does not believe that Jesus is a prophet of God, he should read the book of Matthew chapter 21 verses 10 to 11 in the Bible. The Bible says Jesus is a prophet of God. You know, in the book of Matthew chapter 21 verse 46, the Bible says Jesus is a prophet of God. In the book of Matthew chapter 13 verse 57, the Bible says Jesus is a prophet of God. In the book of Mark chapter 6 verse 4, the Bible says Jesus is a prophet of God. In the book of John chapter 6 verse 14, the Bible says Jesus is a prophet of God. In the book of John chapter 6 verse 14, the Bible says Jesus is a prophet of God. In the book of Luke chapter 24 verse 19, the Bible says Jesus is a prophet of God. In the book of Luke chapter 13 verse 33, the Bible says Jesus is a prophet of God. In the book of Luke chapter 7 verse 16, the Bible says Jesus is a prophet of God. In the book of John chapter 9 verse 17, the Bible says Jesus is a prophet of God. And in the book of John chapter 4 verse 19, the Bible says Jesus is a prophet of God.